Isra'i da Mi'raji shine tafiyan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi daga duniyan nan namu har zuwa sama na bakwai, wanda har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karɓo mana sallah. To, assalamu alaikum, barka da warhaka, sannunku. An samu cewa Larabawa sun faɗa a karin magana cewa duk wata babban daraja da mutum zai taka, sai ya gamu da bala'i da ɓacin rai kafin ya kai ga cin wannan babban daraja. To, wannan karin magana ya dace da yanayin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yayin Isra'i. Malamai sun yi saɓani akan wai shin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi Isra'i da jikinsa da ransa, ko kuwa an yi da ransa ne kawai? To, tabbaciyar magana ita ce an yi Isra'i da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ransa da jikinsa, saboda faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala inda yake cewa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa sami'ul basir. Fassarar wannan aya shine tsarki ya tabbata ga wanda ya yi tafiyar dare da bawansa da daddare daga masallaci mai alfarma zuwa masallaci mafi nisa. Masallaci mai alfarma shine masallacin Ka'aba, masallaci mafi nisa shine Baitul Muqaddis. A cikin wannan aya inda Allah ya ce bi abdihi, ma'anar kalmar abdu ba a sakinta sai a jiki mai rai kuma a farke. Kuma faɗar Ubangiji da cewa asra yana nuna mana cewa Ubangiji subhanahu wata'ala mai cikakken iko ne, kuma shine yake da ƙudurar yin Isra'i da manzansa. Sannan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisansa na Isra'i, ya ce sai aka hau da ni, sai aka ja ni cikin wani abu mai haske, sai aka gabatar da ni. Wannan ya nuna mana duk cikin ƙudura ta Ubangiji suka tabbata. Kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an yi Isra'i da shi ne ƙiri da muzu, domin da a bacci ne da bai zama mu'ujiza ba. Domin mai barci yakan ga abubuwan da hankali ba zai iya yarda da shi ba. An ruwaito hadisan Isra'i da Mi'raji har sau 16, wannan ɗaya ne daga cikinsu. Kuma ya kamata dukkanmu musulmai mu ɗau darasi da irin abubuwan da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin Isra'i da aka je da shi. Idan mutum mai yin jihadi ne fi sabilillahi da iliminsa da dukiyarsa, zai ji sakamakon abin da Allah zai bashi. Idan kuma mutum mai annamimanci ne da haɗa rigima ko ƙin yin sallah akan lokaci, to shi ma zai ji irin sakamakon abin da Allah zai yi masa. Yin wannan Isra'i da Mi'raji a cikin dare ɗaya wanda bai fi awa 12 ba, wato rabin kwana ɗaya kenan, ya ƙara tabbatar mana da cewa ba shakka Allah yana da ikon ya yi tashin alkiyama kuma ya yi mana hisabi a rana ɗaya. Yin Isra'i da Mi'raji da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan duniya ya ƙara nuna mana cewa a nan duniya Allah subhanahu wata'ala bai halicci wani mutum kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Dalili kuwa an kai shi inda ba wani taliki da ya taɓa raɓar wannan wurin idan ba shi ba. Idan muka ce taliki, muna nufin mutum ko aljan ko dabba ko ƙwaro. To, haka a lahira Ubangiji zai tabbatar mana da cewa babu wani taliki irin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda kuwa talikai za su taru gaba ɗaya suna roƙon Allah subhanahu wata'ala ceto, babu wanda zai tunƙari Ubangiji da neman ceto sai Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisi. Wannan bayani an ɗauko shi ne daga cikin littafi mai suna Al-Asra'u wal Mi'raju. Kuma wannan littafin babban sahabin nan ne na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya rubuta shi. Wannan sahabi shine Abdullahi ɗan Abbas, wanda ake yi masa kirari da cewa shine malamin al'ummar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi Abdullahi ɗan Abbas ya yi karatu a wajen Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu. Kuma Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa addu'a da cewa Allah ya sanar da shi Alƙur'ani. Wanda shi kansa kuma yana yi wa kansa kirari da cewar yana daga cikin kaɗan ɗin nan da Allah ya ce sun san Alƙur'ani. To, ya ƴan uwana jama'ar musulmai, kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya yi maganar tafiyar daren da ya yi da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani mai girma.
Wanda idan muka duba za mu ga cewar akwai wannan bayani a cikin Suratul Isra da Suratul Najmi. Cikakken bayani mu haɗu a Isra'i da Mi'raji kashi na biyu, saboda ba na son wannan bidiyon ya yi tsayi sosai, shi yasa muka dakata a nan. Mu haɗu a kashi na